أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 18 ga watan uku, shekara ta 2025. Za ku ga da yau da kwanan nan alarama yana ɗan makara. Gaskiya ƙoƙarinsa nake gani, alarama bai da lafiya, ku yi addu'a Allah ya bashi lafiya. Ɗazu ban ɗauka za mu iya karatun safe, karatun da ake yi tafsirin mata ba, amma dai haka ya yi ta maza ya fito ya zauna aka karatu da shi. Ba tashi da shi gaba ɗaya ba, lokacin da aka zo ansa tambayoyi ya nemi uzuri. Ya ce, da Allah malam a ban izini in je ɗan kwanta, ni na san yadda nake ji. Na ce to ka je ka kwanta. To sai da za a fito tafsirin nan aka tado shi. Ba yadda ba ba shi shawara ba ko za ka zauna ka huta, ya ce a'a, na fahimci albarkacin aikin Allah nan da muke, Allah yake ba mu lafiya. Ya ce mu taho, za ku ga kamin na zo a yi tafsiri a gama, za ku ga Allah ya ƙara ba da sauƙi. So muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Ba wai mulki Allah rama yake gwada muku sai sanda ya ga dama ya fito ba. Ka san dan adam da gajin haƙuri da rashin ba da uzuri. Ba kowa zai iya yin jarumtakar da yake yi ba. Allah ya gafarta mana. Nakan ci Allah rama kamar wutar lantarki ne. An jima ta kawo, an jima ta ɗauke. Bayan Allah suna ta ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. In ba ku manta ba, jiya akwai Sanata Wadada ya ba marayu gudunmuwar kuɗi ta naira miliyan 5. Akwai Alhaji Ibrahim Suru, sarkin yaƙin Gwandu, shi ma ya ba marayu gudunmuwar kuɗi ta naira miliyan 2. Duka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi da sauran bayan Allah da suka ba da gudunmuwa ko min kankantarta. To a yau ta Rasulu Integrated Synergy, ina jin sunan kamfani ne. To wannan kamfani ta Rasulu, amma dai sunan kamfani ya mun daɗi. Sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka yi wannan kamfani albarka. Masu kamfanin Allah ka musu albarka, Allah ka bunƙasa jarinsu.
Akwai Birad Synergy Limited, wannan ma sunan kamfani ne. Su ma Bairad Synergy Limited sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka wannan kamfani albarka, Allah ka bunƙasa jarinsu, ka ƙara musu arziki na halal. Akwai Yusuf Datti Ahmad, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya zuriya albarka. Akwai Zubaida, kamin Zubaida akwai Sadiq Muhammad, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦75,000. Allah ka masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka. Akwai Zubaida Abubakar, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ka yi wa Zubaida albarka. In tana da miji, Allah ka masa albarka. In babu mijin, Allah ka bata mai albarka. In tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In bata da su, ka ba su masu albarka. In tana da kishiya, ka mata albarka. In bata da kishiya, in ta ji ta gani tana so, to Allah ka bata mai albarka. Mutum takwas sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000 50, ₦400,000. Waɗannan mutane guda takwas, Allah ka san su, ka kwashe su duka ka zuba aljanna firdausi. Wasu mutane su 13 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10,000, jumla ₦130,000. Wayannan mutane guda 13, Allah ka kwashe su ka zuba aljanna firdausi. Da su da sauran da mu duka, Allah ka tsare mu da talauci. Allah ka tsare mu da talauci. Talauci mutum ne baki mai gizo da doro da ƙozo da annakiya. In ya iske yaro yakan tankwara shi ya maishe shi tsoho da ƙarfin tsiya. In ya tadda tsoho yakan ƙarasa shi ya rame ya bushe kamar tsarkiya. Mutum mai mutunci idan ya talauce ya ɗauke shi mugun da ba gaskiya. Wani mawaƙi mai fasaha na Hausa, duk abin da ya faɗa na gaskiya ya faɗa. Sai wasu mutane su bakwai sun aiko mana gudunmuwar kuɗi ₦20,000 20,000, jumla ₦140,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda bakwai, Allah ka san su, Allah ka musu albarka. Da mu da su duka, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar Firdaus ran tashin alkiyama. Bayan Allah masu taro da sisi sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦171,500. Ya Allah, dukkan suka kwashe ka zuba su aljannar Firdausi, ka hada su da alheri, ka tsare su da talauci. Mutanen masallaci sun aiko da kuɗi ₦16,900. Allah ka musu albarka, ka yi wa dukiyarsu albarka. Abinda aka ba marayu gudunmuwa a yau ₦1,283,400. Alamu na nuna shugaban kwamitin marayu kuma ciyaman na kwamitin tafsiri, Alhaji Abdullahi Abdulmalik Digi, Matawallen Digi, ga alama yau ya wuce zuwa birnin Kano saboda gobe za su tashi tare da shugaban hukumar alhazai da tawaga ta jagororin alhazai zuwa ƙasa mai tsarki. To muna addu'a Allah ya kai su lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga darakta social media na wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, Ibrahim Baba Suleiman, da family nasu gaba ɗaya na rashi da suka yi. Akwai ɗan yayansa Aliyu Tanko Suleiman da Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar shi. Muna addu'a wannan matashi Allah ya gafarta mashi. Yana cikin ɗalibai da shugaban ƙungiya na ƙasa ya ba su scholarship, suna karanta nursing, ɗalibai su 10 a Kazaure, a Kota School of Nursing a Kazaure. To yana cikin waɗannan ɗaliban da suke wannan karatu. Matashi ne haziki mai ƙoƙari sosai. Mahaifinsa Tanko Suleiman, Allah ya ƙara ba su haƙuri da family da zuri'a baki ɗaya. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Allah ya saka kowa da alkhairi. Na'am, ina muka kwana, Modibo?
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها.
Allah ramma ya kai su wuta.
حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Allah rama ya dangana da su zuwa wutar jahannama. O ba kai ba ne? To Qur'ani ne kai su, Allah rama ya ce ba shi ba ne. Waɗannan munafikai Allah ya ce wa'adallahu almunafiqina. Allah ya yi alƙawari wa munafikai. Munafikai su saurara su ji alƙawarin da Allah ya musu. Allah baya saba alƙawari. In yi alƙawari sai ya cika. Allah ya ce alƙawari yayi wa munafikai maza wal munafiqat da munafikai mata wal kuffar da kafirai. Wannan group Allah ya musu alƙawarin nara jahannama, wutar jahannama. Allah ka tsare mu da wannan alƙawari. Allah ka tsare mu daga wutar jahannama. Alƙawari ne Allah ya musu. Ashe munafiki sunansa ne ya bambanta da na kafiri. Shi sunansa me? Munafiki. Kafiri kuma sunan shi me? Kafiri. Amma makomarsu ɗaya ce ko ba ɗaya ba ce? Makomarsu ɗaya ce. Ba shi zai baku tausayi ba. Kafiri ma sai ya fi munafiki samun sauƙi a lahira. Domin kafiri bai yaudari Allah ba, dama ya ce ba zai yi ba. Amma shi munafiki sai ya imani da baki, sai ya kafirce a zuciya. Kaji munafiki yana ganin Allah ma zai yaudari Allah. Shi yasa Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya ce lalle munafikai suna ɗabaka mafi ƙasa a cikin wutar jahannama. Ɗabaka mafi me? Ƙasa. Aljannatu darajat. Ita aljanna upstairs ne. Upstairs. Wannan darakat. Ita kuma wutar jahannama ita kuma downstairs. Gwargwadon nauyin zunubinka shine gwargwadon ɗakin da zai ɗaukar ka. Akwai wanda za a wurgo in ya fada, saboda nauyin bala'in da ya zo da shi labar bata yawa ba, sai ɗakin na farko sai ya ɗauke shi, ɗaukar shi sai ya zauna a wurin. Sai ya zama wannan shine wanda yake dan sama sama a cikin yan wuta. Akwai wanda zunubin da ya ɗebo da bala'in da ya ɗebo ya wuce wannan yawa. Idan aka wurgo shi ya faɗo sai ya fasa ɗakin ɗin, sai ya wuce. Sai ya je ɗakin na biyu, idan gwargwadon zunubin sai kenan sai ɗakin na biyu ya ɗauke shi. Sai ya zama shi yanzu wannan yana ina? Yana ƙasa da wancan a cikin wuta, an ƙara ƙasa da shi. To munafiki idan aka wurgo shi ya faɗo, ɗakin na farko ba zai ɗauka shi ba, zai burma. Ya wuce na biyu ba zai iya tallabe shi ba, ya fasa. Kana ƙara ƙasa kuma kana ƙara samun bala'i, wutan na ƙara ruruwa. Shi ma ya gagara tallabe shi ya sake fasawa ya wuce na huɗu. Shi ma ya gagara tallafe shi ya ƙara fasawa ya wuce na biyar. Sai ya je na ƙarshe inda daga nan duk wani bala'i da musifa da Allah ya tara daga nan take ruruwa har ta rinka tasowa sama na sama suna samu. To sai ya je wannan wurin nan ne kare zai iya ɗaukar shi. Munafiki kenan. Kenan Fir'auna yana sama da shi, Hamana yana sama da shi, Ƙaruna yana sama da shi, manya-manyan arnan nan duk suna sama. Shi yana ina? Yana ƙasa. Kuma ya ƙara rayuwarsa yana yaudara kansa wai shi musulmi ne. Akwai munafikin da gane shi sai Allah, babban munafiki kenan. Akwai munafikin da kai ba a gane shi ma sai an je filin kiyama. Kai akwai munafikin da a filin kiyaman ma ba a iya gane shi, ko ina ya tsallake, sai an zo shiga aljanna kamin a gane shi. Sai ya zo shiga aljanna Allah ya fidda wasu ƙahoni a kansa sai su tare ƙofar aljanna. In ya dawo ya shafa ya ji ba komai, ya ƙara komawa, sai a ce ya koma akwai sauran jawabi. Yana komawa Allah ya ce mala'iku ku wuce da shi wuta. Ya ce ya Allah, me yasa baka kai ni wuta tun karan farko ba, har sai da ka kawo ni ƙofar aljanna na ga abin da ka tanada wa bayinka na ni'ima kamin ka kai ni wuta? Allah ya ce haka kamun a duniya ka ɗauka kana yaudara ta, kana cikin masu imani, da kai ake zuwa masallaci, da kai ake azumi, da kai ake buɗe baki, amma ka ɓoye sharri wa musulunci, baka da gaba sai sunna da malaman sunna, Da ɗaliban sunna, ba abin da baka so kamar addini ya ci gaba. Kai ga ba Yahude, ka sha Yahudanci ka ƙoshi, ka cika zuciyarka maƙil da munafurci, baka so musulunci ya nasara, baka so sunna ta ci gaba. Kullum kafa a guru kake wa addinin musulunci, da kai ake haɗa kai da arna a ƙulla wa musulunci sharri saboda ka samu duniya, amma kana yaudarar mutane kai musulmi ne. Shi yasa kai ma nace yau sai na rama, sai na nuna maka me na baba zan ba bayina na ƙwarai da kake tare da su a duniya, kamin in kora ka zuwa wutar jahannama. Allah ya ce ku wuce da shi. Malamai suka ce da za a tara bakin cikin da mutanen duniya gaba ɗaya suka yi tun daga zamanin Annabi Adam har kiyama ta tsaya, duk wani wanda ya taɓa ganin bakin ciki, da wanda matarsa ta bashi haushi, da wanda matarsa ta gudu, da wanda matarsa ta yi yaji, da wanda ɗansa ya zama ɗan ƙwaya, da wanda ya kasuwa ya faɗi bai ci riba ba, da wanda aka yi wa gobara, da wanda motarsa ta yi accident, da wanda ya tsaya takara ya sha ƙasa, da wanda ƴan Road safety suka kama, da duk baƙin cikin da aka yi a duniya an tara shi wuri ɗaya, bai kai baƙin cikin da irin wannan munafikan guda ɗaya zai tafi da shi jahannama ranar tashin alƙiyama ba. Allah ka tsare mu da sharrin munafurci. Shi yasa Allah ya ce ya musu alƙawarin wutar jahannama. Akwai ƙaramin munafiki, shi ana gane shi, shine idza hadasa kazaba, in ya zo magana zai kwanta da ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, duk alƙawarin da aka yi da shi zai saba. Wa idza tu'mina kana, dan bashi kuɗin ka amana ka gani, sai dai ka ji asalansa zai cinye amana. Shi wannan ƙaramin munafiki ne da ake iya gane shi. Mugun munafiki na ƙololuwa shine munafikin aƙida. Munafikin me? Aƙida. Munafikin imani su ne wa'inda Allah ya ce zalika bi annahum amanu summa kafaru.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah ya ce zalika, wannan ya kasance bi annahum, saboda lalle su amanu sun yi imani da baki, summa kafaru suka kafirce da zuciya. Duk tafiya da da sunan gani suke duk ƙarya ne, abin ba gaske ba ne. Duk harkar da ake yin nan, har yanzu fa shi bai ɗauka cewa hanyar nan da muke kai ita ce hanyar tafiya aljanna ba. Har yanzu shi yana da shakka. Har yanzu gani yake lalube kawai ake a cikin duhu. Har yanzu gani yake to me bambancin namu da kiristoci, su ma Allah suke bautawa. Ai tsakaninmu da su kamar mutane ne guda biyu za su je a Sokoro, sai wannan ya ce bari ya bi ta Mabushi, wannan ya ce bari ya bi ta Afo, amma duk ina za su haɗe? A Sokoro. To yadda abu yake kenan, duka za mu je mu haɗe a aljanna. A aljanna lalle wannan munafiki akwai ɗare ne wayo. Duk wanda ya mutu ba kan hanyar wannan hanya ta Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wutar jahannama zai ci. Idan ka ji kokwanton wannan a ranka, kai ma munafiki ne, sai kun tafi tare. Duk wanda ya mutu da shakka akan wannan, da kokwanto akan wannan, wallahi munafiki ne, sai sun tafi wutar jahannama tare. Wannan ita ce aqida ta musulmi. Dole ka yarda da wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yasma'u bi, ba wanda zai ji labarin Allah ya aiko da cikin wannan al'umma, Yahudi wala nasrani, ba Yahudi ne ko ba nasare, ko ba menene yake yi, thumma lam yu'min bima ji'tu bihi, sannan bai imani da abin da na zo da shi ba, illa kana min ashabin nar, sai ya zama cikin yan wuta, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san an turo Annabi Muhammadu ya ƙi imani da Annabi Muhammadu, manzon Allah ya ce to ko ma wani addini yayi a wannan zamani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya tafi wutar jahannama. Sai kai ka zo ka kare ta annabi kace ba haka abin yake ba. Wa yake da tabbas? Wa yake da garanti? Wa ya je ya gano? Allah ya ce hiya hasbuhum, wutar jahannama ta ishe su duk yawansu. Kar yawan yan wuta ya baka tsoro kace to duk wani a ce yan wuta ne, me damuwarka?
Wuta ce ba za ta iya kwashe su ba, ko Allah ne bai da wadatattun mala'ikun da za su kamo su su kai su wutar? Ina kake tsammanin za a samu matsala? Wala anahumullah, sannan Allah ya tsine musu albarka. Allah ka raba mu da munafurci. Ubangiji mu sarkin tausayi, Ubangiji mu ubangijin rahama, wacce rahamarsa ta yalwaci komi, amma ya ce ya tsine wa munafiki albarka. Munafiki ba ni na tsine maka albarka. Qur'ani mai girma, wala anahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Bayan wannan fa Allah ya ce walahum azabun muqim, sannan suna da azaba permanent, shine azabun muqim. Suna da azaba permanent wanda in an shiga babu nan da za a fita. Allah ka tsare mu da sharrin munafurci. Sai Allah ya ce mai a gaba?
قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم.
Na'am. Na'am.
كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah madaukin sarki ya ce kallazina min qablikum, kaman waɗanda suka gabace ku, kanu ashadda minkum quwwatan, waɗanda suka gabace ku sun fi ku tsananin ƙarfi, in ji Allah. Allah ya ce sun fi ku ƙarfi. Ka haɗa ƙarfin ka da ƙarfin ba'adi, ka haɗa ƙarfin ka da ƙarfin basamude, a karatun daban yake. Ka haɗa ƙarfin ka da ƙarfin mutanen zamanin Fir'auna, waɗanda suka ɗebo duwatsun nan aka yi pyramid a Egypt, a Haram. Je ka gani, mutane ne suka ɗauko su. Yanzu ko da crane ɗaukar su sai an ga bala'i. Wani ƙato ne yake sunguma ya ɗora a baya, ya ɗauko ya tafiyar wajen kilomita 90 ya kawo wurin ya ajiye. Wa aksara amwalan wa ƴaƴa, sun fi ku yawan dukiya, ji Allah madaukin sarki. Wannan iska ta duniya ta ruɗe su. Allah ce fastamta'u bi khalaqihim, suka ji daɗi suka sheƙe aya da abin da suka mallaka Allah ya ba su. Kuma fastamta'tum bi khalaqikum, kuma haka kuka ji daɗi kuka sheƙe aya da abin da kuka mallaka. Kamastamta allazina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka gabace ku su ma suka ji daɗi suka sheƙe aya da abin da suka mallaka. Wa kuntum, kuka kutsa cikin sabon Allah, kallazi karo, irin yadda su ma suka kutsa cikin sabon Allah. Saboda haka ku da su kwabo da kwabo, kwabo da kwabo. Shi yasa Allah dama ya ce ba'dhum min ba'd, sun yi kama da juna duk inda su. Da munafikin zamanin Annabi da munafikin yau, in ka kalle su kwabo da kwabo sun yi kama. Allah ya ce ulaika habidat a'maluhum, waɗannan ayyukansu sun rushe gaba ɗaya. Ashe kamar yadda kafirci yake rusa aiki, haka munafurci shi ma yake me yake rusa aiki. Wa fin nari hum khalidun. Ulaika habidat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka rushe fi duniya wal akhirah, duniya da lahira, inji Allah. Allah ya ce ulaika humul khasirun, waɗannan kuma su ne tababbu. Kai ka ji wani larabci idan ba a Qur'ani bai, ina zaka ji wani larabci? A kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa aulada fastamta'u bi kalaqihim fastamta'tum bi kalaqikum Kama stamta'a allazina min qablikum bi khalaqihim wa kuntum kallazi kadu. Ina zaka ji wannan yaren in ba ka shigo Qur'ani ba? Ba sai ya faɗa maka wannan littafin Allah ba ne. Akwai wani balarabe ji an jawo ta aya a suratu Hudu, wani balaraben ƙauye, kafiri ne. Allah ya ce wakila ya ardu bla'i ma'aki.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Yayi dan gari.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce wakila ya ardu bla'i ma'aki. Ku ji larabcin. Ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqali wa ghidal ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Ana cewa judi sai faɗi wa Allah sujada. Aka ce ka musulunta ne? Ce ba musulunta ba. Baka musulunta ba, ya aka ka faɗi kai sujada? Yace walakin sajadtu li fasahatihi. Yace fasahar larabcin ce kawai ta sa da sujada. Ban taɓa jin larabci mai fasahar wannan larabcin a rayuwata ba a matsayina na balarabe. Balarabe ma yakan ji larabcin Qur'ani, bai taɓa jin larabci da ke ɗauke da fasaha. Shi yasa shi Qur'ani mai girma, fasaha da ke cikinta kawai mu'jiza ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kuma duk yadda za a fido maka da fasahar ka gane ta a wani yare, ba ka iya gane ta sai in ka san yaren larabcin. Sai a lokacin da za ka iya gane asalin fasahar, ya zaƙin yake, ya ɗanɗanon yake. An gane? Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim, labarin waɗanda suka gabace su bai zo musu ba ne, inji Allah. Su wayannan munafikan da ke kulla musulunci sharri, da su ake hada kai ana cin zarafin addini. In za a kawo dokar da ta saba wa musulunci, za ta cuci musulmi, ta cuci 'yan arewa a house ko a senate, su da 'yan kulle-kulle da neman haɗin kai. Kun san duniya yanzu ba da gishi kuma 'yan bukatu bukatunmu, to sai mu yi amfani da wannan damar, trade by barter. Wuta za ka je, matsiyaci. Da haƙƙin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi trade by barter. Allah ya sa zaɓe daga baka faɗi. Sai muka san da zaka sake zama da wata shiga ta trade by barter. Allah ka gafarta mana. Shi yasa kullum muna yin addu'a ga mutanen kirki da muke da su a wuraren wakilci, a cikin Senate da House of Reps da madafun gwamnati da yawa da cikin jami'an tsaro. Akwai mutanen kirki masu kishin al'ummarsu, bayan ɗafiya ba. Akwai mutanen kirki suna nan. Idan ka ga irin hidimar da suke yi wa addini da hidimar da suke wa al'ummarsu, in ka je inda suke, wallahi ko ba ka san Allah sai ka yi musu fatan alheri. Idan ka ga yadda suke gwagwarmaya suka sun tsare haƙƙin al'ummarsu, bai hada wani lokaci su hada da hikima ta siyasa da ba kowa zai fahimta ba, amma Allah ya ga suna iya bakin ƙoƙarinsu. Ya Allah, irin waɗannan Allah ka tsare su a duk inda suke. Allah ka ƙara ɗaukaka su. Duk ɗan siyasar da ke kishin wannan al'umma, damuwar wannan al'umma ta dame shi, tunaninsa ya za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi amfani da dama da aka samu a cire wannan al'umma daga cikin musifa da bala'i da take ciki. Ya Allah, irin waɗannan 'yan siyasan ka san su, Allah ka taimake su.
Ya Allah, in ba su da gata, Allah ka zama gatansu. Ya Allah, masu ciniki da kantafi da jinin wannan al'umma, da darajar wannan al'umma, da haƙoƙin wannan al'umma don personal buƙatar su ta siyasa, Allah, duk abin da suka ci ka sa su ci guba. Allah ka sa guba suke ci. Bayin Allah na ƙwarai ba sa ƙarewa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya ce alam yatihim naba'ul ladina min qablihim, shin labarin waɗanda suka gabace su bai zo musu ba ne? A suwa qaumi nuhin, mutanen annabi Nuhu. Allah ya turo annabi Nuhu ko bai turo annabi Nuhu ba? Allah ya turo annabi Nuhu alaihi salam. Mutanen annabi Nuhu suka karaita shi. Allah ya ce wala qad arsalna nuhan.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما.
Then what happened?
فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Ya ce wala qad arsalna nuhan.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Ya ce wala qad nadana.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
In kana karanta alqur'ani za ka ga yadda Allah ya taimaka magana annabi Nuhu. Annabi Nuhu Allah ya ce sai da ya shekara 950 yana wa'azi. Shekara nawa? 950 yana wa'azi. Ba fa shekarun da ya yi a duniya ba, a shekarun wa'azinsa. Walaƙad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim, ya zauna cikin su yana kiransu zuwa ga Allah alfa sanatin, shekara 1000, illa kamsina ama, ba shekara 50. Shekara 1000 ba shekara 50, shekara nawa kenan? 900 yana wa'azi. Waye ɗan shekara 950 a masallacin nan? 850, 750, 600, kai 300, 200, 150. Eh, duk masallacin da ma ɗan shekara 150. Oh, 100 ma babu. Ko muke ta hauka kan duniya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina lokacin da za a zauna a ci duniyar? Ka buɗe account a First Bank, akwai a Second Bank, akwai a Third Bank. Akwai current, akwai saving, akwai fixed deposit, akwai domiciliary. Shi dala kawai ake zubawa ciki. Ko ba za ka shekara 100 a duniya ba? Yanzu kuma shekarar ka nawa? Wai haka cinye 50. Saura nawa kenan? Wani ma ya cinye 60. Saura nawa? Wani ya cinye 35. Saura nawa? To akwai wanda ya cinye 70, yana nan yana sata. Kaddara ma shekara 100 aka ɗiba masa, amma ya cinye 70, yana nan yana sata kuɗin talakawa. Ina zai kai su? Shekara nawa ta saura? 30 ko? To ya zai ci wannan shekara 30 ɗin? Malamai sun ce, likitoci sun ce adult ana so ya dinga yin bacci na awa 7 zuwa awa 8 a kowace rana. Ko? To idan za ka yi baccin awa 8 a kowace rana, dama ranar awa nawa ne? Kwana ɗaya 24. Idan aka cire awa 8, saura nawa?
Saura awa 16. Kenan 8 1 over 3 ne na awa 24. To shekara 30, mu cire 1 over 3 na shekara 30. Shekara nawa? To shekara 10 duk akan gado zaka yi su kana bacci. Shekara 30 a bacci zaka yi su. Baka ma san inda kake ba, bacci kake. Kenan tun da ka cinye, ka sake cinye 10. Saura kira mana shashasha. Me kake nema? Me kake nema? An zo ana ba wani ɗaya daga cikin magabata labarin wani mai kuɗi da ya samu kuɗi na musifa na fitar hankali. Aka ce kai wane ya tara kuɗi, Alhaji wane ya samu kuɗi bana. Kuɗi suke zuwa masa gabar da yamma, kudu da arewa, ya tara kuɗi. Sai da aka gama bayanin duka sai ya ce to ga tambaya. Aka ce menene? Ya ce hal jama'a ya mai yunfiquhu? Ya tara kwanakin da zai cinye kuɗin? Aka ce a'a, bai tara wannan ba, kuɗin kawai ya tara. Kuɗin ya kawai ya tara. Sai ya murmushi ce ma jama'a shay'an, in haka aikin banza ya bai tara komai ba. In dai tara kuɗi kawai kai baka tara kwanakin da zaka ci kuɗin ba, aikin banza kawai kai. Wasu ka tara wa kuɗi, wasu ka tara wa, baka tara kwanakin cin kuɗin ba. To me ya amfanin abin da zaka tara baka ci ba, sai dai ka ci duka da hisabi a lahira? Me ya amfanin su? Taimakon kowa. Duk sanda na zo irin wannan gabar, nakan ba da misali, ba don komai ba sai don a samu masu koyi. Ni dai a binciken da na yi, ba a Najeriya kawai ba, har da ƙasashenmu na Afirka, nan Afirka ta Yamma, a binciken da na yi a wannan watan Ramadan, ba a samu bawan Allah da ya sai kayan abinci raba wa al'umma talakawa fi sabilillahi, ba wani dalili na siyasa ko wani dalili na kamfen ko wani abu, a'a, a ciyar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su samu sauƙi a wannan watan Ramadan. A binciken abin da aka yi kuma gaba ɗaya, banda Allah da ya halice shi babu wanda ya sani. A abin da Allah ya bayyana mana muka sani shine nake wannan magana. Wannan ita ce dukiya da ta amfani jama'a, ita ce dukiya me da ta amfani al'umma, ita ce dukiya ta amfani al'umma. Masu arziki, ku mutu ana maganan kun tara dukiya kun batta, aikin banza ne. Ku ɗauki dukiyar ku taimaki addini, ku taimaki al'umma. Allah ya sa wa dukiyar ku albarka. Shi yasa ire-irensa kullum muke addu'a, Allah ka ƙara tsare su, ka ƙara buɗe musu ƙofofin arziki na halal, dan in sun samu ba cinyewa suke su da 'ya'yansu ba, al'umma suke taimako. Duk mai arzikin da bai taimakon kowa, Allah kada ka bashi kayan mu a hannun shi, ka bashi nashi shi kadai da 'ya'yansa. Kar ka haɗa masa da talakawa dan ba zai ba su ba. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Amma tsawon shekarun nan da Annabi Nuhu ya yana wa'azi, Qur'ani ya ce fama amana ma'ahu illa qalil. Ba waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai ‘yan kaɗan. Shekara 950 yana wa'azi. Mutum nawa? Nan ne malamai suke ta wasa ƙwaƙwalwa. Ƙauli mafi rinjaye shine mutum 80 suka yi imani da shi. Shekara 900 kenan, yakan yi shekara 10 bai samu ko mutum daidai musulunta ba, ko bai daina wa'azin ba. Aka ɗauka a jirgin dufa, a jirgin Annabi Nuhu da aka yi ruwan dufa na. Wasu malamai suka ce ba mutum 80 ba ne, mutum 40 ne, 20 maza 20 mata, su aka ɗauko. Kai wa ma amana ma'ahu illa qalil, da akwai malamai da suka ce mutum takwas ne suka imani da shi.
Mutum nawa? Matar shi ma bata imani da shi ba, ɗansa ma bai imani da shi. Matarsa ma bata imani ba, ɗan shi ma bai kuma daina wa'azin ba. Ya ci duka, ba wahalar da bai sha ba. Amma daga ƙarshe Allah ya halakar da kafiran ko bai halakar da su ba? Shine fa akazahum tufanu wa hum zalimun. Ruwan tufan ya kama su, aka cika duniya da ruwa, aka nutsar da su gaba ɗaya. Ruwan tufana har Abuja ya zo, har nan Utako sai da ruwan tufana ya zo. Duniya aka cika da ruwa, har da nan masallacin, har da nan masallacin. Wa adi da adawa, wa samuda da samuda, wasu manya-manyan shirga-shirgan matsiyata ne, arna maƙiya Allah da aka yi. Ƙur'ani ya ce kazzabat samudu wa adu, kazzabat samudu wa adu.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Ya Allah ya yi da su?
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Na'am.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Kwana nawa iskar ta yi?
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Wai akwai mai yawo a cikinsu?
فهل ترى لهم من باقية؟
Full stop, full stop, full stop, full stop. Je ka suratul fajr. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Su wane ne?
إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Yawa.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Sai dai matsiyacin.
وفرعون ذي الأوتاد.
Full stop, full stop, full stop. Je ka suratul Fussilat.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Kaji yan ta'adda.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Aha.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Aha.
لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Samudawa ha?
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi an yi manya-manyan arna a baya. A baya aka yi manya-manyan arna. Allah maɗaukin sarki ya ce kazzabat samudu wa adu, da samudawa da adawa sun ƙaryata bil qari'a, da wannan kira na gaskiya mai kwankwasa zukata, an musu wa'azi suka yi. Allah ce fa amma samudu, amma samudawa fa uhliku bil taghiya, tsawa aka halakar da su da ita. Kawai mala'ika aka turo, Allah ya ce wa mala'ikan kawai ka yi ihu a cikin gari. Wallahi in Allah ya turo mala'ika guda Abuja nan, ya zo ta wajen Utako, Utakon nan ko ya ta ina ne tsakiya tsakiya, Eh? Ya je central area. Idan ya yi kururuwa, kururuwa guda ɗaya, wallahi ko kaza ba za ta rayu a cikin Abuja nan ba. Kowa zai mutu saboda tsananin ƙarar, saboda tsananin ƙarar. Ɗan adam zai girgiza, ya jijjiga, ƙwaƙwalwar ta girgiza, ta jijjiga, ido ya zazzago, harshe ya zazzago, ya mutu saboda ƙarar kawai. Allah yana da waɗannan sojojin suna nan. Wai sai kai ne wai za ka yi wa Allah iya shege. Ciwon kai kaɗai Allah ya ɗora maka shi kenan, ka zama abun tausayi. Duka ƙwace Allah ma daga hannun mutanen anguwa, wai naka ne kai kaɗai. Wash Allah na, wash Allah na. Ka ji dare da wayo Allah shi. Wa amma adu, amma ada Allah ce fa uhliku, sai aka halakar da su birihin, da wata irin iska. Ya iska take? Allah ya ce sarsare. Iskar ga tsananin ƙara, ga tsananin sanyi. Sarsare. Iskar da aka turo musu kenan, kuma wacce ta tsallake iyaka. Allah ya ce sakkaraha alaihim. Allah ya hore iskar akan su sab'a layalin wa samaniyata ayyami, sai da aka yi sati guda. Sab'a layalin, darare 7, wa samaniyata ayyamin, yini 8, sati guda kenan ko? Husuma a jere, in ji Allah. Da iskar ta zo ta girgiza garin, ta girgiza garin, har girman basamu da iskar za ta ciccibe shi ta sararin samaniya da shi. A can sararin samaniya za ta balle mai kafaɗa, ta balle mai kai, ta balle cinya, ta balle gwiwa, ta babballa shi, ta gutsutsura shi, sannan a zubo da tarkacen za ƙasa saboda ƙarfin iskar. Da iskar ta gama assignment ɗinta, ta gama operation sati guda, da ta gama, fataral qauma fiha sara. Duk inda ka zagaya garin sai dai ka ga mutane ga suna azube a ƙasa. Ka annahum a'jazu naklin kawiya. Kai ka ɗauka bishiyar dabino da aka gunduwa gunduwa da ita saboda dogaye ne. Kai ka ɗauka bishiyar dabino da aka gugutsura aka gunduwa gunduwa da ita. Allah ya ce ga assignment ya baka, ka zagaye Najeriya, ka zagaye Ghana, ka zagaye Saudiya, je ka America, je ka Ingila, je ka Turai, je China, je Australia, kewaye duniya gaba ɗaya. Fa hal tara lahum min baqiya? Akwai wani ba'ade guda ɗaya ko wani basamude guda ɗaya da ya saura? Akwai? Da Allah ya gama da su, ko ɗaya bai saura ba, in ji Allah. Allah ka gafarta ba. A ayat da Allah ya karanta mana, Allah ya ce fa amma adu fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi. Adawa da suka girman kai a bayan ƙasa ba bisa haƙi ba, wa qalu, sai suka ce man ashaddu minna quwwa. Da annabi sai musu wa zai ce muku bi Allah ba, Allah zai halakar da ku, sai suka lai suna dariya. Allah ya halakar da mu, wa zai turo ya halakar da mu? Man ashaddu minna quwwa. Duk mala'ikun Allah ko mai ƙarfin mu ne? Wa isa? Kaji waɗanda suka cika suka batse malam, kaji waɗanda suka ce suka tada kai. Man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce a ba su gani ba Allah da ya halice su dan ya fi su ƙarfi. Da su da samudawa duka Allah ya haɗa su ya musu 1 plus 7 die. Suna ina? Shine qaumi Nuhin wa Adin wa Samuda wa qaumi Ibrahim. Ina mutanen Annabi Ibrahim masu bautar rana da wata da taurari? Allah ya gama da su ko bai gama da su ba? Wal mu'tafikat. Ina mutanen Annabi Ludu waɗanda aka yi musu upside down? Al mu'tafikat ke wanda Allah ya ce wal mu'tafikatu bil qadi'a, saboda tsabar gangancin su, ƴan cin takashi, ƴan luwaɗi.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Fir'auna ya zo da waɗanda ke gaban shi. Allah ya ce wal mutafikatu, da waɗanda aka kife su, aka musu upside down, aka musu juyin waina, bil qadi'a, saboda gangancin da suka yi wa Allah.
Su ne mutanen Annabi Ludu. 'Yan luwaɗi suna nan, akwai su a Abuja nan. Ƙarya nake? Yadda ake kama wa 'yan mata hotel, haka ake kama wa samari. Idan kaga saurayi yana zaune a Abuja nan, shi bai da wata sana'a, ba wani abin da yake yi, a ba aikin yi, shi ba dan wani SA makale ko dan wani honorable ba, amma kullum yana shining, yana bouncing. Kar ya saurin burge ka, ba sa ba dan suruka ne. Kar ya saurin burge ka. Duniyar ta lalace da yawa, Allah ka gyara mana ita. A Abuja na akwai inda samari ke layi, mata ke ɗaukar su. Mata, yadda maza ke ɗaukar mata, haka mata ke ɗaukar mai maza. Saboda kawai saurayi ya lalace, bai da aikin ya je shiga layi. Kawai wata ta zo da rushe jib, wata 'yar gajera, 'yar dunkulalliya, ko kun san daga inda ta fito. Kawai ta zo tana leƙawa. Wata ta fi son ɗan dogon zololo haka wanda ya bi ta tsayi, wata ta fi son ɗan gajere haka wanda ya ɗan kama ƙasa, wata ta fi son wani mara ɗuwawu mai ɗan shanyayyen ciki, wata ta
أتتهم رسلهم بالبينات.
Atatuhum rusuluhum bil bayyinat. Manzannin su sun zo musu da gaskiya da hujjoji, kamar yadda muka yi muku wa'azi, a tuba a daina. Amma Allah ce fa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, kansu suka zalunta, inji Allah madaukakin sarki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yayi daidai dama ajiye mutum.